Ce wajabcin yin hukunci da abin da Allah ya saukar ga manzonsa ba, fa huwa kafir, wannan kafir. Babu kokonto, malamai sun sani, ɗaliban ilimi da masu sauraron karatu da gobe kowa san. Duk wanda ya ji wai a yi hukunci da abin da Allah ya saukar ga manzo ne ba dole ba ne, kana da zabi, in ka ji kana iyawa ka yi, in ka ji baka iyawa ka bari, in ci gaban ku ya wuce wannan kar ku yi. Duk wanda da ya mutu ba dole ba ne, wannan kafiri. Ka yi sallau sallah, in kai an liman ban banga an samu matsala. Allah maɗaukin sarki ya tsare. Ka ku ga al'amari ya zama mana yadda zama yanzu. Sai mutum ya yi tara ƙwarai da gaske, ko wanda ya yi karatu ko mai karatu ko saurare sai ya kula, balle wanda shi masan addini. Rayuwa ce an gaba ne, me zai ci, me zai sha, ina zai zauna, me zai hawa, zai aura, me zai sa a jikin shi. To balle yin da mutane suna ta abubuwa suna faɗin abin da suka ga dama, ba abin da ya musu zafi. Saboda addini ba ajanda su bace, suna ne a baki kawai, kawai sawa ne kawai a jiki, ya tashi ne kawai cikin wasu fulani. To haka kawai yake jin shi ma musulmi ne. Allah ya tsare. Mala ya ce faman istahalla an yahkuma bainan nas bima yarahu huwa adlan min ghairi ittiba'in lima anzala Allah fa huwa kafir. Kaji wani gaba ta biyu. Duk wanda ya halatta yayi hukunci tsakankanin mutane da abin da yake gani ya dace, yana ganin shine adalci, ba tare da biyar abin da Allah ya saukar ba, fa huwa kafir. Shi ma wannan kafir. Riga ce ba a cewa ne, kawai riga ce an ninka ga tunan sarka, wanda duk ya zo sa kai ne da waya ta wuce, shi kenan ta yi daidai. Ba a ce alƙali wani kafiri ba ne, ba a ce gwamna wani ko shugaban ƙasa ne ko ciyaman wani ko sarki wani kafiri ba ne, ba a ce wani wani kafiri, a'a, wanda ya yi kaza ya kaza fa huwa kafir. Wane ne wanda ya sa riga an dinka ne ga tunan an saka a hannu, kai ga tunan an saka, wanda duk ya sa shi ɗin da ya tashi shi. Allah ya tsare. Fa innahu ma min ummatin illa wa hiya ta'muru bil hukmi bil adl. Yace domin ai ba wata al'umma face tana umarni da ai hukunci da adalci. Kuma abin da malaka ta gaskiya ne. Duk waɗanda aka yi tun farko har ƙarshen duniya, kowa da musulmai da kafiran da na kirki da 'yan banza da kowa, da lokacin jahiliyyar da sadda ba ita ba, ko wace al'umma bai take jin za a yi hukunci a yi ne a yi adalci. Kowa abin da yake ji a yi mai adalci, kowa abin da yake ji adalci zai yi, kowa abin da yake ji zai yi mutane adalci. Ta ba wata al'umma face haka take, kowa ka sani haka, da mushrikan da Yahudawa da nasara da musulman da kowa, abin da kowa yake ji adalci yake, kuma kowa abin da yake so a yi mai adalci, kuma kowa abin da yake ji shi adili ne. Mala ya ce ai kowace al'umma haka take. Ya ce amma dai wa qad yakunu al-adlu fi diniha ma yarahu akabiruhum, wa qad yakunu al-adlu fi diniha ma yarahu akabiruhum. Sai dai kana iya samun adalcin a addinin sauran al'ummomi sai ya zama abin da manya-manyan su, jagororin su, shugabannin su suke ganin shi ne adalci, su ma sai su ga shi ne adalci. Kaga an samu kashi na farko, kowa na jin adalci ga mutum, amma dai cikin mutane da kaji an yi sabo irin Yahudu, Nasara da mushrikai da musulmai, da amma haka ne. To wasu za ka ga su abin da suke gani abin da adalci a nasu addini shine abin da manyansu, shugabanninsu, jagororinsu suka tsara, sai su ga shine adalci. Wanda ba haka nan ba sai su ga ba adalci ba ne, zalunci. Malam ya ce wal kathirun min al-muntasibina ila al-islam yahkumuna bi adatihim allati lam yanzilha Allah. Malam ya ce kai bal ba ma wannan ba, kathirun min al-muntasibina ila al-islam, sai yawa daga cikin waɗanda suke jingina kansu zuwa ga musulunci, yahkumuna bi adatihim, suna yin hukunci da al'adodinsu, allati lam yanzil Allah, al'adun da Allah bai saukar da wani dalili a kansu. Kawai sai ce wanda ya kaza ya kaza za a yi mishi, wanda ya kaza ce an kai wajen hakimi kaza ce a mai kaza.
Sarki kaza ya ce aika, kaza ya ce aika. Ya ce abin nan kasawa, abin nan kasawalifil badiya, ai adati man salafa. Ya ce kasala abin nan ka sawalifil badiya, kaman magabata mutanen ƙauye, ai adati man salafa, ma'ana al'adu waɗanda suka gabace su. Sai ga kawai suna yin hukunce-hukuncen su ne da dokoki bisa al'adu wanda suka gabace su, iyaye da kakanni. Kawai wanda ya kaza kaza ake shi. Abin nan wa kanu al-umara al-muta'i, wa kanu al-umara al-muta'i, su magabatan su to sai su zamo su ne shugabanni waɗanda ake maka, ko kuma su irin waɗannan mutanen sai su zamo suna yi shugabannin su da'a ne kawai. Abinda duk shugaba ya ce ko shugabanni suka tsara, to shi ne ake bin idanu rufe, ba a majin wannan kuskure ne ko ba daidai ba ne. Malam ya ce wa yarawna anna hadha huwa alladhi yanbaghi al-hukmu bihi duna al-kitabi was sunnah. Kuma irin waɗannan gaso suna cikin kansu ga musulunci, amma kuma sai su dawo suna gani lalle irin wannan abin da magabatansu suka tsara kuma shugabanninsu yanzu suke a kan shi, to yanbaghi al-hukmu bihi, shi ya dace a yi hukunci da shi, duna kitabi wa sunna, ba da yin hukunci ba Qur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce to hada huwa al-kufr. Malam ya ce wannan shi ma kafirci. Mutum yana jingina kai ne ga musulunci, yana jin shi musulmi ne, su wani suna jin kai musulmai, to amma ya ake ciki? Ana bin tsari ne na magabata, iyaye, kakanni. Mu al'adar mu Hausawa kaza ne, Fulani al'adar su kaza ne, Zabarmawa ta su kaza ne, Inyamurai na su kaza ne, Yarbawa na su kaza ne, Dakkarawa na su kaza ne, kaza na su kaza ne. Su al'ada su fil azal tele tele kaza ake yi. To a yanzu ma shugabanni a cikin kabila sai su ji eh in kaza ya faru kaza za a yi, kuma su ne musulmai ne. Ba a dawa ga Qur'ani da hadisi ya Allah da manzo suka ce ayi. Wanda ce wannan shi ma kafirci. Kuma mutum ya ji eh wannan shi ne daidai, shi ne adalci, ba sai an bi na Allah da annabi. Wannan shi ma kafirci ne, in ji wa? In ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Allah ya sani. Yace fa abin nan fa inna kathiran minan nas aslamu walakin la yahkumuna illa bil adati jahiliya. Yace da dama mutane fa za ka same su sun musulunta, walakin sai dai la yahkumuna illa bil adati jahiliya, ba su yin hukunci sai da al'adu da suka gudana a kabilarsu ko a kaza ko a ƙasarsu ko kaza, da su dai ake. Allati ya'muru biha muta'un, wa'annan al'adodi wa'anda shugabanni da ake mada'a suke umarni da su. Malace to da dama za ka iska su. Yace to fa haula idza arafu annahu la yajuzu lahum hukmu illa bima anzala Allah falam yalzim abinan falam yaltaz abinan falam yaltazimu zalik. Yace to irin wa'annan mutanen idan har sun gano, idan har sun san baya halatta annahu la yajuzu lahum hukma, idan har sun gano cewa bai halitta gare su su yi hukunci face da abin da Allah ya sauka, amma kuma suka koma suna yin wancan, falam yaltazimu zalik, suka ilzinta hukunci din na Allah, balista hallu, ya ce kai ba ma wannan ba, sai suka dawo suka halatta an yahkumu bi khilafi ma anzalallahu, sai suka halatta ma kai ai halal ne su yi hukunci da saɓani abin da Allah ya saukar. Malam ya ce fahum kuffaru, su ma wannan kafirai. Ka subhanallah, Allah madaukakin sarki ya tsare. Ka je da matsalar abin ba ne shi yasa wanda bai fahimci tauhidi da aqida ba, sauti ne ka kawai ce kai ka ji yawon ka gafarta mutane ne yake, ka san abin da ake yi ba. Ka gani Allah madaukakin sarki ya tsare. Da daman mu musulmai ba, da daman mu kawai ba abin da muka ɗauka musulunci an kira sallah mutum ya zo ya sallah masallaci ya tafi shi. In wata Ramadana ya tsaya mu ya zo. In ina da abin zakka a yi zakkan ma a yi, ita ma suna ce, ita ma ta zan tarihi yanzu sai wanda da ba.
Eh, akwai abin zuwa hajji, kawai a je hajji shi ma saboda a ce mai alhaji. Masu ɗaukar hajji ibada ce ɗan ƙalilan. Ka tara mutum 100 duk disin gadara ce, wani ya je hajji, abokin kasuwanci shi ne, shi ma sai ya ce, ce mishi alhaji. Ta ma sai ta ce, ce mata hajji. Kawai shi kenan. In an tashi aure, ya shari'a musulunci ta ce yadda muke buke ka kafirai ke wani bikin da masu musulmai ke kafirai ba su mai. In an tashi janaza an mutu, yaya ake yi? Wani abin da muke yi ma kafirai ba su yi shi. In an haihu, yaya ake suna? Aƙiƙa. Aƙiƙa da ko a aziya an gama meye aƙiƙa, a aziya an wani meye aƙiƙa, amma ina ko bisa abin da ake ba mu san kawai abin da shari'a abin da mu. To balle da matsala ta samu a ce a yi hukunci yadda Allah ya ce da manzo ne, a tashin kiyama ya zo. Tashin kiyama ya samu. To shine ma ce wannan da ce. Da haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye musulunci gaba ɗaya ake yi. Ba yi ake yi inda mutum ya yi mai daɗi ko wanda mutum ya yana da taushi ko wanda mutum yana da ra'ayi kawai ba a'a. Kawai yadda nake sallah da tsarki da komi, to haka ne in na tashi matsala ta samu mata na suka yi faɗa, na zo a gida ko aka bani labari an yi faɗa, zan bincike ku kuma zai muku hukunci da musulunci ce. Maganar wai ya gida ta kina da iya 40 da ni, tun ba ni da gidanku ake ciyar da ni, sannan yanzu kina ganin da ita a turo amarya ce shekaran jiya, don haka don kin same ta tana kwana kin buga mata ta ƙarya, ba a hukunci a ƙyale ki, ƙarya ne, sai an sha abin ta. Maganar ɗiyanki su a kaza, a yi wannan shekaran jiya ƙarya ne, duk ɗiyana ne, da ɗan da ɗan da ɗiya wanda nake da jikoki da shi, da ɗan da aka haifa yau ɗin nan, sai an yi hukunci yadda shari'a ta ce. Maganar wannan ɗan fatin ne an yi wahala tare da shi, ya zo ya yi abin da ya ga dama, a kai ka shari'a ka ce wa duka za a ƙarya. Ka subhanallah, Allah ya tsare. Na ji labarin wasu 'yan iska, wasu je suka iska hilin mutum sai su mace kada sai da ya yi magana su ce su APC su da su aka kawo gwamnati. Banza da wuri. Wannan ne kuma hukunci ya bayar da shari'a musulunci. Wallahi ko jinga an kai da mutum aka ce ga kaza, ka je kai kaza, zai ce ba masu kai mu ya sani zai yi zai shiga hannu kuma kowa uba ne a jihar Sokoto ko Najeriya sai an hukunci. Uban ma in ya gitta za a sa shi. Illa ce ba a yi haka. Mutum ya faɗi ya ce wai shi ajin wani ce wallahi sai na hau, kuma ya bi mutum da mota ya hau, wai ba a kori ƙarya ne. Cikin dabbobin alƙalai kake shi a gani. Kana cikin dabbobin shugabanni, musan abin da ake yi ba ne. Za ka gane illa ba sai ka sauka kan kujera, kai ma za a yi mata ka. Ka rasa inda za ka sa kanka, za ka gano da kai mata talakawa ba daidai ba. Ba za ka gane ba sai ka sauka kujerar alƙalanci, ka ta ofis ne, ka koma ƙauyen ku ka yi zaune, kana karatun jarida cikin munafikin madubin ka na ƙara gani. Sannan za ka gano adalci yana da daɗi. Za ka gane kana tsaye wani zai jakin ɗanka ya kashe shi mari left and right. Ya ce kuma in kana da uban da zai rama ma ya zo ga ka zaune za a tuna ma haka kai alƙalanci. Kuma ba za ka gano adalci yana da daɗi. Kafin a je lahira ta illa ne ba a yi mutane sun mai da kansu dabbobi. Ko kuma wani ƙarfi wani bugewa da ke yi kawai. Kai ko ba a yi haka nan, da haka nan ake yi tun farko da ko kakan ka mai duniya, balle a same ka, balle ka samu inda ka samu. Ba a yi haka nan, a ce kowa ya yi abin da ya ga dama, ba a zama lafiya. Ba za a zauna kwatantawa ake. Don haka mutane mu shiga taitayi, mu yi abin da ya dace. Cikin ɗalibanka ne, abokai ne, wani duk wanda ya yi ba daidai ba a ce ka a ce eh wani abai da gaskiya ba abin da ya ko babanka ne a ce baban bai da gaskiya, shi iska wani zaune ya kashe shi ma ya ce talaka bai musu wannan abin ruwansu. An kira ka ce wani an ce kana nan zaune ko da wani kaza ce ƙwarai ko ina zaune da yamma da wani ya ce a shi ya su talaka bai wuce sai ka wuce kawai kuma alƙali ya shi ba ka sa to ai to ai din ne to ai din ne kakka faɗi gaskiya. Gobe kana zaune babanka zai zo nan, kuɗi ne sun kare, wani ya zo ya jakin babanka ya kashe shi ma sai ya nasai ya shugai. Awo, to irin wannan baka so an kai shi wurin ƙara, ɗa ne ya ce ya shi ya mari babanka. Kai ko a yanzu ka ce wai ka wannan haka.
Ya aka yi wani a ce haka ne, wannan abokin nawa da gaske ne shi ya amshe ma wani kayan shi yadda aka gaya maka haka ne. In ka dawo wajen hukunci ko gidan yari, mu ci gaba da abuta. In za ka rabu da ni, ka rabu da ni, ka rufe da ni har duniya ta tashi. Wanda abin da ni ba washe ce ba ka taɓa ji an ce gaskiya wani ta kare ba, sai da ce yau ƙarya wani ta kare. Kakka da mu kai ta zama kakan daidai. Duk wanda ya ka don gaskiya za ku rabu wallahi, ko nan daga baya ko ƙarshe. Kuma duk wanda ya guje ka don gaskiya, ka ƙyale shi, kai ta harka a dai zuba zuwa ka ga da za a yi. Kuma kakka bi kowa don ƙarya. In duniya ta ruwa ta yi bayan ka don ƙarya, billahi allazi la ilaha illa huwa, yau da gobe in rayuwa ta yi tsawo, wallahi sai an wace, kuma sai an gano ashe wani makaryaci ne, azzalumi ne, dan cin amana. Duk sai an wace ma, sai an shi abinka an cinye, an kare da kuma an watse. To ko an gudane ka wata ran a ɓoye ma sai an ce ka wallahi ba wa Allah da gaskiya ne, in kuna yi da shi ku in ba ku yi ku bari, wallahi bisa gaskiya ne. Mu karan kanmu da muka rabu da shi mu sai yadda za mu yi, kuma za a ga kana ta ce kamin a je lahira. Allah madaukakin sarki ya tsare. To sai malai ya ce mana ita magana Sheikhul Islam ta kare. Sai ya ce wa qala Shaykh Muhammad ibn Ibrahim, kaga karatu ya girma, shi ma Salih Fawzan yanzu ya rage.